Lokacin da Asif ɗan Barhaya ya ɗauko gadon Bilkisu, Shehu Ibrahim ya ce, to kai mai karatu, wai a ganin ka me aka yi? Na zo zan faɗi wannan ne sai ya zo. Me aka yi a gurin? Shehu Ibrahim ya ce abin da ya faru, shi wannan ismin idan an ja shi sunan manzon Allah ne, sirrin da'iratul hamdi ne. Sai an kaji ana cewa Muhammadin nan fa billahi lazi ba kawai faɗa ake ba a san me ake faɗa ba. Wallahi da an san me ake faɗa, da an za a faɗe shi da shiri za a faɗe shi. Ko a zo taron sa wannan da muke yi, inda an san shi watakila taron ba haka zai zama ba. Shehu ya ce idan wannan sunan da Asifu ɗan Barhaya ija shi, yace shi gadon Bilkisun, Asifu ɗan Barhaya bai san me aka yi ba, shi ma bai ga gadon ba, bai sanya aka yi ba. Abin da ya faru, ina jin wannan sunan, Shehu Ibrahim sai ya faɗi wata kalma, sai ya ce a adama huhunaka wa auje da huhuna. Ya ce abin da ya faru kenan. Lokacin da ija sunan a can inda gadon Bilkisun yake fadarta, Shehu ya ce sai Allah ya shafe samuwar gadon nan gurin, kuma sai Allah ya samar da gadon a nan. A cikin abin da ba zai a ƙiftawar gani ma an ɓata lokaci.